Da yawa daga cikin 'yan mata da samari da suke aure, su tsammaninsu yadda suke gwangwaje soyayyar nan kayan aure, to idan sun zo cikin gidan ma an zauna, to irin wannan soyayya ce za a yi ta yi sai a mutu. Ba haka ba ne. In ma wannan tunani gare ka, aje shi a gehe. Wannan bala'in soyayya da shauki da ƙauna da ake kayan aure, to idan ai lokacin kuna nesa da juna ne, kana son ka ji motsinta, tana son ta ji naka, kana son ta ga wulga, kana son ka ga ta wulga, ita ma haka. To yanzu kuma kun zo kun zauna. Bahaushe ma ya ce min duk wanda ya ce zo mu zauna, ya ce to zo mu saba. Kai ne da ita da sahi, da rana, da marici, da dare, ku kwana tare, ku tashi tare. To duk abin da kuke tare a kullum, to wallahi sai kun saba mu juna. Yanzu ba ganin kai karan kanka, bari ma dan adam, kai karan kanka kai kadai, wani lokaci haushi kake ba kanka. Sai ka zauna a duniya sai ka rasa me yi maka daɗi. Sai ka ji baka san wai kwana za ka yi, a gari za ka ji, karatu za sai ka ji gaba ɗaya ranka a ɓaci kuma ba wanda ya maka laifi. To wannan tsakaninka da kanka kenan. Ina ga wanda kake zaune tare da shi kullum, kuma kullum da sai za ta miƙo ma hannu. Ga kuɗin abinci, kuɗin sabulu, shinkafa ta ƙare, an yanke wuta, an kawo fakcir, mai gidan hayar nan ya zo neman ka, ina son abu kaza, a sai min tuwa, kullum za a yi ta tambayar ka. To kaga sai da me? Dole sai ya zamanto kana da haƙuri.